An ba da gyara hanyar Kano zuwa Maiduguri da ta yanke a Sabon Layi a ƙaramar hukumar mulki ta Katagum. Farashin kayan miya ya ragu da kashi 70 daga cikin 100. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto muku labaran Hausa. A haka nake cewa salamu alaikum. Mutanen Ɗinɗaye da ibtila'in haɗarin ruwan kwale-kwale ya afka musu sun samu tallafi daga gwamnatin jihar Sokoto na kimanin naira miliyan 30. Gwamnan jihar Sokoto shine ya bayyana haka a lokacin da ya kai wata ziyara ta musamman a ƙauyen. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Garin Ɗunɗaye domin jajanta al'ummar yankin kan lamarin da ya faru a baya-bayan nan, ya gode wa jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA da takwararta ta jiha wato SEMA da kuma masu nutso na yankin da suka ɗauki matakin ceto waɗanda lamarin ya shafa cikin sauri. Ya yi addu'ar Allah ya ji ga waɗanda suka rasu da kuma samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka tsira. Sai dai gwamnan ya kira ga al'ummar yankin, sauran al'ummomin da ke bakin kogi da su yi amfani da damar da suke da ita ta hanyar da ta dace wajen amfani da ruwa tare da kaucewa duk wani abu da zai jefa rayuwarsu cikin hatsari. Ya kuma yi alkawarin samarwa al'ummar yankin da kwale-kwale mai injin da rigunan ceto domin rage afkuwar irin haka. Ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta bayar da tallafin naira miliyan 15 ga iyalan mutane biyar da suka rasa rayukansu da kuma wasu naira miliyan 15 ga waɗanda suka tsira a matsayin tallafin gaggawa.
Al'umman wannan gari baki ɗaya mu sani wannan gulbin da ya ratsa mu wata dama ce ya kamata mu amfani da ita, mu ci da amfani wajen noman rani da kuma sauran kyautata wasu ayyuka waɗanda wasu na can na neman irin waɗannan ruwan su ratsa su ba su samu ba. Ba wurin wasa ba ne, wuri ne na inganta kasuwanci da kuma samun abubuwan da za su kawo ci gaba da bunƙasa abinci a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Mai baiwa gwamna shawara kan hukumar bada agajin gaggawa ta jihar wato SEMA, Nasir Garba Kalambaina, da kuma memba mai wakiltar Wamakko a majalisar dokokin jihar Abubakar Lamido sun gode wa gwamnan bisa yadda ya nuna damuwarsa kan halin da ake ciki.
Mutum biyar Allah ya amshi rayuwarsu waɗanda muka yi amfani da rescue waɗanda aka cewa 'yan nutsu a cikin ruwa, muka yi amfani da su mutum 30 suka yi ƙoƙari cikin kwanan nan biyu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari suka tsamo muna waɗannan mutane biyar.
Mai girma gwamna, muna godiya da kulawa da tausayawa da kai ma mutanenmu. Allah ya saka ma da alheri. Muna roƙon Allah shi ƙara biya ma dukkan buƙatocinka. Allah ya saka ma da alheri.
Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Ministan ayyuka Sanata David Umahi ya bayar da izinin cewa a fara gyaran babbar hanyar da ta yanke da tashi daga garin Kano zuwa garin Maiduguri. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai wata ziyara ta gani da ido a jihar Bauchi. Wakilinmu Mu'azu Hassan na da ci gaban labarin.
Ƙauyukan Malori da Guskuri a ƙaramar hukumar Katagum da ke jihar Bauchi. A daidai nan ne hanyar Kano zuwa Maiduguri ya yanke, wanda hanyar ita ce babban jigo da ta haɗa jihohin Arewa maso gabas da sauran ɓangarorin ƙasar nan. Wannan ziyara na ministan ayyukan Sanata David Umahi manufansa shine kawo ƙarshe ga wannan yanayi, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni.
President Tinubu sent me to come here because he loves the people of Bauchi State. He loves the work your governor is doing for you.
Just a few days that I came here and sent a clarion call to the presidency. And he sent not only Director or the controller of works, he sent the minister himself. We are very, very glad and grateful.
Ministan ma'aikatar ayyukan ya gwada ɓacin ransa da irin kayayyakin aiki da aka yi amfani da shi a daidai wurin da ya karyan, da ya gargaɗi 'yan kwangila a ƙasar nan da su guji gudanar da aiki mara inganci ko da na wucin gadi ne. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana amincewar shi a bisa salon shugabancin shugaban ƙasar Najeriya mai ci yanzu Bola Ahmed Tinubu. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne a lokacin da wata ƙungiya ta kai mashi ziyara a garin Daura. Wakilinmu Hussein Suleiman na da ci gaban labarin.
Ƙungiya ce ta dattawan Arewa wanda aikinsu shine fafutukar ganin yankin na shiyar Arewa ya samu ci gaba ta kowace fuska, musamman ɓangaren da suka shafi haɗin kan al'umma, zaman tare, cuɗani in cuɗe ka da kuma samar da ayyukan yi a tsakanin al'umma da ke yankin. Wannan ziyara ce ta musamman da suka kawo ɗaya daga cikin jigo a shiyar, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin jinjina a gare shi sakamakon irin gudunmawar da ya bayar wajen gina wannan yanki. Sun shaida tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin yanayin da halin da ƙasa take ciki da kuma ganin cewa manya kamar su sun sa baki domin ganin al'amura sun daidaita.
Muna so mu ƙara jaddada ƙudurinmu na cewa mun yi amfani da dukkan abin da muke da shi, ƙarfi da ƙarfe wanda muka sani da abin da za mu iya yi, mu tabbatar cewa duk abin da ya shafi Arewa mun ɗaukaka shi, mun bi, mun tabbatar cewa Arewa ta samu haƙƙinta kamar ko'ina Najeriya. Sannan kuma muna so mu tabbatar cewa shirye muke mu tabbatar cewa duk abin da ya addabi Arewa, wannan wahala ta rayuwa, sha'anin rashin tsaro da duk sauran abubuwan da suka dame mu, aikinmu ne, ƙudurinmu ne, niyyarmu ne mu tabbatar cewa mun yi duk abin da ya kamata.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya yi na'am da wannan ziyara da suka kawo masa, ya bayyana cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take faɗa a ji a yankin, kuma a kowane lokaci a shirye yake su ba da tasu gudunmawa wajen ganin cewa an samu daidaito da ci gaba mai ɗorewa a yankin. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya yi na'am da yadda ya ga damanar bana ta kankama, yana mai cewa tsawon lokaci bai ga irin wannan damana ba, wanda hakan wata dama ce da za ta taimaka wajen samar da isasshen abinci wanda zai magance ƙalubalen hauhawar farashin kayan abinci da ake samu, wanda ya shiga halin ha'ula'i a faɗin ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasar ya jinjina musu akan aikace-aikace da suke da ƙudurori wanda suka shafi kare muradai na al'ummar yankin Arewa. A don haka ya shawarce su da su ci gaba da wannan fafutuka da kuma sanya kishin ƙasa da kuma haɗin kan al'ummar ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Rabe, labaran NTA.
Farashin tumatiri da tattasai ya kasu daga kashi 70 daga cikin 100 sakamakon ruwan sama da ake samu kamar da bakin ƙwarya a jihar Sokoto. Wakilinmu Dalata Abdullahi ya rubuto cewa a wasu kasuwannin ana sayar da kwando naira 30,000 ya zuwa naira 40,000, ya danganta da girmansa. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labarin.
Tumatur da tattasai da tanka ababe ne masu amfani sosai ga shirya nau'ukan miya da dafa abinci a ƙasar nan. Sai dai 'yan watanni da suka gabata farashin waɗannan kayayyakin ya yi tashin goron zabo da sa suka zamo abin damuwa ga masu saye da sayarwa. Ƙarin farashin waɗannan abubuwan an ta'allaka shi ne ga yanayi da kuma matsalar ƙwari da tsutsotsi da suka addabi shuke-shuken tumatur da tattasai da tanka a yankunan da ake noma su. Kuma wannan ya kawo raguwa sosai ga yawan tumatiri da tankan da ake nomawa har sun zamo abubuwan da suka yi wuyata ga mahi yawan 'yan Najeriya. Sai dai saukar da farashin waɗannan ababen yayi a 'yan kwanukan nan ya kawo sauƙi sosai ga rayuwar al'umma.
'Yan kasuwa sun ce farashin kwandon tumatur yanzu da can da ake sai da shi ₦150,000 yanzu ya sauka zuwa ₦30,000 zuwa ₦40,000. Haka ma sun ce buhun tattasai da tanka can da ake sai da shi a watannin baya a matsayin ₦100,000 ya sauko zuwa ₦32,000. Su dai 'yan kasuwa sun ce yanzu suna samun wadataccen tumatur da tattasai da tanka daga ƙananan hukumomin Zaria da Igabi na jihar Kaduna. Sai dai 'yan kasuwar har ga yau sun bayyana tsadar safara wadda cire tallafin man fetur ta haifar a ƙasar nan da kuma aika-aikar farmakin 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma suna cikin ƙalubalen da ke kawo tarnaƙi ga kasuwannin su a halin yanzu.
To duk abin da ake yi wa jigila, shi ma wannan ainihin ƙarin kuɗin man ya yi affecting ɗin shi. A da muna ɗauko mota, ba a wuce a ɗauko mota daga Zaria zuwa Sokoto kamar last year 50,000, 60,000, sharon wadda ka ɗauko ɗan kwando 20, sai mutum ya yi maza maza ya shigo. Amma yanzu sai ka ba ainihin mai sharon 120,000.
Idan muka je kaman Katsina ko Zamfara muka so kayayyakin, ba za su shigo cikin lokacin da aka buƙata ba. Barayi sun tare. Kafin a samu sa'a barayi su saki direba ko a juya kaya a kawo su sun lalace.
Waɗansu 'yan kasuwa da aka zanta da su sun nuna farin cikinsu kan saukar wannan farashin da suka sa ran wannan saukar farashin kayayyaki zai ɗore a ƙasar nan. Daidai sa'ad da farashin amfanin gona ke daɗa sauka a ƙasar nan, ana sa ran gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafawa da kuma tallafawa manoma ta yadda za su noma waɗannan ababen da yawa domin ɗorewar saukar farashin su a kasuwannai, kana ya zama wata gaba ta samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Daga Sokoto, Dalhatu Abdullahi, labaran NTA.
A wani labarin kuma, a wasu kasuwanni a jihar Kebbi su ma sun sami saukowar farashin kayan miya inda ake saida su kamar yadda ake saidawa a wasu sassa-sassa na duniya da sun ragu da kashi 60 daga cikin 100. Wakilinmu ya haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
'Yan Najeriya na ci gaba da fama da matsalar abinci da suka hada da tumatus, tanka, albasa da sauran kayan girki. A lokacin da manema labarun NTA suka yada zango a babbar kasuwar garin birnin Kebbi, sun tarar cewa farashin tumatus ya ragu sosai, inda a halin yanzu ana sayar da kwandon tumatus akan kuɗi naira 35,000 zuwa 40,000. Sai dai shi dai tarugu da busasshen tanka har yanzu suna nan da tsada. Masu sayar da tumatus da suka zanta da manema labarun NTA sun bayyana cewa an samu raguwar farashin tumatus saboda saukar damina. Manoman damana sun samar da tumatur, a dalilin haka ne aka samu sauƙin farashin tumatur.
A sati 2 ko 3 suka wuce ya san ana sai da buhun tattasai 80,000, 70,000. A yanzu a yau magana garmuka ana sai da 30,000 yau aka sai buhun tattasai yau.
An samu sauyi na sauƙi gaskiya, saboda da gaskiya sai an ta irin wajajen Burkina ko kuma dai wasu ƙasashe an samo su, amma yanzu ga munan jiha irin Zaria an samo su, ana iya samun su Zaria, irin da jihohi da dama yanzu kayan an samu su.
Farashin kayayyakin abinci ya ragu kaɗan. Masu sana'ar sayar da shinkafa a babbar kasuwar birnin Kebbi sun bayyana cewa ana sayar da shinkafa ta ƙasashen waje akan kuɗi naira 75,000, 80,000 da kuma 82,000. Buhun masara da gero da dawa dukkaninsu sun haura naira 80,000. Masu sayan kayan abinci sun yi kira da gwamnati da hukumomin da abin ya shafa da a taimaka a rage farashin abinci da sauran kayan takalihun rayuwa na yau da kullum.
Ka saye shi, amma yanzu tunda kowane rana karuwa yake yi, mutum baya iya saya. In ka saya a 5,500, in ka da za ka zo ka same shi ya haura 2,000.
Su bi da abun da zai su yi gaskiya su mu samu abinci. Saboda in ba mu samu kuɗin mota mu shiga kasuwa ko muna da kuɗi ƙaramin kuɗi mu samu abun da zai mu ci.
Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
Masu kallo da sauraronmu, a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen sako.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja, ko Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan.
Barkanmu da dawowa. Labarai da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullun na NTA Hausa. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Zakka na ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya amince a bayar da ita musamman ga marasa ƙarfi, da kanshi Allah subhanahu wa ta'ala ya kasafta yadda za a bayar da ita. Wakilinmu Abdulrashid Muhammad Kuraye ya mana duba kuma ya haɗa mana rahoto na musamman akan mahimmancin zakka a musulunci. Ga yadda rahoton ya kasance.
Zakka tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, kuma fitar da zakka ga wanda Allah ya bashi dukiya ya fitar da zakka wajibi ne. Ana fitar da zakka sau ɗaya a shekara, sannan a baiwa masu buƙata ko kuma masu ƙaramin ƙarfi. Shekaru da dama malamai a ƙasar nan, ba ma kamar inda musulmi suka fi yawa, suna yawaita nasiha ga masu hannu da shuni da su ringa fitar da zakka domin a ringa samun sauƙin rayuwa.
Zakka, yan uwa masu albarka, ita ce shishike daga cikin shika-shikai guda uku na musulunci. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka ta, ya wajabta ta a tsakanin al'umman musulmi saboda rayuwa ba tai babu dukiya. Rayuwa ba ta tahiya babu dukiya, don haka aka sa ta ta uku. Kenan idan zakka ita ce shishike ta uku daga cikin shika-shikan musulunci, daidai wannan gabar musulunci na kira ga kowane musulmi ya zama mai nema, saboda rayuwar ba ta yiwuwa sai da dukiya. In ba nema, ba magana hidda zakka.
Kamar yadda shari'a ta nuna cewar fitar da zakka tana da muhimmanci sosai, Domin tana taimakawa wajen rage talauci, fatara, bunƙasa tattalin arziki da kuma kasuwanci.
Mutane da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa suna da hali su yi ƙoƙari su taimaka, kuma su sani cewa akwai haƙƙin bayan Allah cikin wannan dukiya da Allah ya ba su. Akwai haƙƙi, wannan haƙƙin da Allah ya sa suna da rufin asiri sun ci sun rage, su sani cewa Allah baya aje wata dukiya a wani wuri ya ce a zo a yi wawa. A'a, yakan ɗauka ya ba wasu kuma ya kira su cewa su taimaki 'yan uwansu.
Kamar yadda kowa ya sani dai, wasu jihohi irin su Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma jihar Kano tuni suka kafa hukumar kula da zakka da waƙaf, inda wasu jama'a ba ma kamar masu ƙaramin ƙarfi suka fara amfana da wannan shiri na fitar zakka. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Muhammad Kuraye, labaran NTA Hausa.
An yi kira ga al'ummar musulmai da su kyautata ma maƙotansu musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Malam Abdulhakim Ahmad Yakub shine ya bayyana haka a lokacin da yake gudanar da wani wa'azi na mako-mako da yake gudana a duk ranar Juma'a a jihar Zamfara. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Maƙwabtaka zamantakewa ce a tsakanin al'umma a wani sashe ko yanki na gari, haka kuma addinin Musulunci ya bayar da muhimmanci matuƙa ga gudanar da kyakkyawar mu'amala a tsakanin maƙwabta. Wannan ne ya sa ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara ta shirya wa'azin mako na wannan satin mai taken haƙƙin maƙwabtaka a Musulunci, wanda sakataren ƙungiyar Munazzamatul Fityanul Islam ta ƙasa reshen jihar, Sheikh Abdulhakim Ahmad Yaqub ya gabatar. Malamin wanda ya bayyana muhimmancin da ke akwai ga taimaka ma makwabci, musamman wanda yake cikin buƙata ko wata matsala ta shafa ko rashin lafiya ko kuma bala'i ya auka mashi, ba tare da la'akari da addini ko asalin shi ba. Ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tanadi na musamman ga waɗanda suke taimakawa makwabtansu.
Da haka yana da haɗari ma masu maƙwabtaka da wanda ba musulmi ba, ya fi kamata su kyakkyawan maƙwabtaka domin su tsira da addininsu.
Sheikh Abdulhakim Ahmad Yaqub, wanda ya jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ƙarfafa bayaninsa, ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar ƙiyama to kada ya cutatar ko kuma fusata makwabcinsa.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mala'ika Jibril bai gushe ba, kullun ya zo ya ce ya manzon Allah a kula da makwabci, gobe in ya dawo ya manzon Allah a kula da makwabci, jibi in ya dawo ya ce kai hatta zanantu annahu sayurisu, har sai dai tsammanin sai ya ce in makwabci ya mutu makwabci ya gade shi.
Da yake tofa albarkacin bakinsa, muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar lamuran addini, Malam Salihu Umar Yahuza, ya bayyana taimakawa makwabci da kuma gudanar da addu'o'i a matsayin mafita ga halin matsin tattalin arziki da rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar nan.
Saboda haka idan Allah maɗaukin sarki ya haɗa ka da makwabci, dole ne ka ɗauki martaba guda uku. Kai ka kame kanka daga cutar da shi, shi kuma ya kame kansa, in kuma ya cutar da kai ko kuma ka ɗauki cutarwa ka yi haƙuri da ita.
Wa'azin na wannan satin shi dai ne na 1222. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.
To duka-duka abin da ya sauka kenan a labarai da rahotannin namu na daidai wannan lokacin. Idan Allah ya kai mu gobe za ku ga mu ɗauke tare da wasu sababbin labaran wanda za su zo muku. A mamadin wanda suka taimaka min labaran suka zo muku, ni Shehu Abubakar nake addu'a cewa Allah ya sa mu.